Ai na riga na gane komai. Dama ashe duk wulakancin nan da kake yi min saboda ka samu wata ne?
Ba budurwata bace. Kin ki bari na ne miki bayanin da zaki gane me nake nufi.
Kada ka maida ni karamar yarinya mana, Kabir. Duk waɗannan zafafan kalaman da suke fitowa daga cikin bakinka, kana so ka ce min ba da budurwa kake waya ba?
Ba za ki gane ba ne. Akwai abubuwa da yawa da baki sani ba. Ba kuma na ki in sanar da ke bane saboda ban san ki sani. A'a, ina jiran ɗan lokacin da i dace ne na sanar da ke.
Amma wallahi Kabir, ka raina min hankali. Tambaya ta ma kake yi ina zan je? A titi ka auro ni? Ko kuma bani da gidan iyaye ne? Wallahi idan baka matsa ka bani guri ba, sai na yi maka ta'adin da tun da kake a rayuwarka ba a taɓa yi maka ba.
Nafisa, me haka ne? Nafisa, me haka?
Dama mafi yawancin ku maza ba ku da mutunci, macuta ne ku, maciya amana.
Antu, wallahi ko me na Haidar ba zai kalle ni ba saboda matan nan tashi ta riga ta asarce shi.
Ai anti, ni ma na fara tunanin fa asiri take, domin ko Umma ma ta faɗi haka.
Bari dai in gaya miki, kar ki kuskura ki bari bakin cikin ɗa namiji ya halaka ki. Kina faɗi kika mutu, wallahi Kabir ba sakin matar da ya aura zai yi ba, in dai faɗa miki.
Wallahi Mansura, da irin wannan cin fuskan da Kabir ya yi min, gwara a ce da mutuwa na yi, da na huta.
Ni fa abin mamaki yake bani. Nan fa kike ikirarin ke ba za ki iya tashi hankalinki akan kishi ba, sai gashi yanzu duk kin bi kin damu kin tada hankalinki.
Kuma bari in gaya miki, in dai har baki dage ba, wannan gidan da kike tunanin zaki je ki zauna, wallahi in dai Nafisa ce ko sati ba za ta iya bari ki a cikin gidan nan ba, ta yi waje da ki.
Mijina fa na so na. Wallahi tallahi ba zan bada ba.
Wayyo Allah.
Shiga uku, sani tsaya. Inna lillahi wa inna, sannu, sorry, sannu, tsaya.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.